Ƙungiyar Katsina Democratic Front, wato KDF, ta kai ma gwamnan jihar Katsina ziyara a ranar Alhamis 13 ga watan 10 shekara ta 2022. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Malam Gambo Ɗan Agaji mai certificate ta kai ma gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ziyara a ofishinsa da ke fadar gwamnatin jihar. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ziyarar ƙungiyar, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya yaba ma ƙungiyar akan yadda ta yi ƙoƙari wajen samun nasarar jam'iyyar APC.
So, godiya ta musamman kuma kamar yadda shi sakatare janar ya faɗi, kai sakataren gwamnati za su baka list ɗin shugabanninsu da ke kowace ƙaramar hukuma, a rubuta chairman na mulki kuma a yi forwarding copy zuwa chairman na jam'iyya. Abokan tafiya sun ce muku ne mamaki a cikin shekarun nan, kamar yadda ya ba da tarihin yadda muka taho, ba shakka haka muka zo. Ne mamaki, kullum ina ganin ofis ɗin nan shi ni abin da ke bani mamaki, ga wata ƙungiya ba ta taɓa ganin shugabanni. Na yi na yi ga shugabanni sai a ce ba. Saboda haka da na ga wannan takardar cewa shugabannin KDF suna so su gani, to na ce ba dan ma na yi a lokacin takardar ta zo ba ni nan ba, da sai in ce su zo yau. Domin zan yi sha'awar in gan su, in ga wata ƙungiya wadda take tsaye a kanta, ba ta taɓa neman gwamnati ta yi mata komi ba.
Daga ƙarshe gwamnan ya ba da umarnin sanya ƙungiyar cikin hidimomin yaƙin neman zaɓen ta shekara ta 2023 da ke tafe da sauran hidimomi da suka shafi nasarar jam'iyyar APC. Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar na jihar Katsina Malam Gambo Dan Agaji ya bayyana ma gwamnan jihar Katsina makasudin wannan ziyarar. Sun zo ne domin yi mashi godiya akan ayyukan alkhairi da ya shimfiɗa a jihar Katsina.
Ranka ya daɗe, babban abin da ya kawo mu jinjina mu yaba maka, mu kuma gwada ƙwazonka, mu tabbatar da cewa daga nan za mu roƙi ɗan bana na kamfen ɗin 2023 in Allah ya kai mu. Ba komai ba ne irin abin da kai mana a jihar Katsina, kuma muke so wanda ka ce kai dasa ga inda ka tsaya. Ranka ne a Najeriya, ba a arewa ba, kai kaɗai ne ka haɗa ƙungiyoyin addini guda huɗu ko biyar tsugunne a wurin gabanka suna baka shawarwari. Suka ɗauke ka matsayin uba. Ranka ne, banda wannan, abin da ya shafi ɗaukar ma'aikata, ni da nake magana da kai, ranka ne, an ba ni slot kusan guda biyu. Ranka ne, abin da ya shafi S-Power, wallahi ranka ne, ban san adadin mutanen da na sama ma S-Power. Da abin ya je wani yan majalisa sai in je in tsaye sai an ba, da inda ake ba da sai in je in tsaye sai an ba. To ni da shaida dole kuma in fito in yaba.
Gambo Dan Agaji ya ci gaba da bayyana ayyukan da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Aminu Bello Masari ta shimfiɗa, kama daga ɓangaren ilimi, lafiya, ruwan sha, magudanan ruwa, hanyoyi da dai sauransu. Daga ƙarshe Malam Gambo Dan Agaji ya bayyana jaddada goyon bayan su ga jam'iyyar APC, kuma sun yarda da zaɓin da Allah ya yi, saboda haka za su yi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Taron ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manar Yakubu, sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Muntari Lawal, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati Honorable Bature Umar Masari, masu ba gwamnan jihar Katsina shawara, membobin ƙungiyar daga ko'ina a faɗin jihar da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.